نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana, wato ranar Litinin 17 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443, wanda yau ɗin ita ce ranar 18 ga watan huɗu shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a karatun baya mun tsaya ne a Suratul Baƙara aya ta 231, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a nan dai Suratul Baƙara aya ta 232 insha Allah. Wa idza tallaqtumun nisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن، فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza tallaqtumun nisa, idan kuka saki mata, idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, sai matan suka kai lokacin idda, suna gab da su ƙare idda, to fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, kada ku hana matan, kada ku matse su, ku takura su, ku hana su komawa gidajen mazajensu inda aka sako su. Kar ku yi haka. Idza taradaw bainahum bi ma'rufin, idan sun yi yarjejeniya tsakaninsu da kyautatawa, sun yi zama sun gano kuskuren juna, wane abu kaza abu kaza in muka gyara shi zaman mu zai yi daɗi, wance in muka daina abu kaza da abu kaza zaman mu zai ɗore. To idan aka samu haka suna so su dawo, to ku iyaye da waliyai da waɗanda Kula da aure yake hannunku, to kada ku hana su su dawo su ci gaba da zama da kyautatawa. Zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan shine jan kunne da wa'azi da Allah yake yi ga wanda ya kasance a cikinku ya yi imani da Allah da ranar lahira, cewa akwai ranar da Allah zai tsaye da shi kuma ya tambaye shi. Zalikum azka lakum wa athhar. Wannan shine mafi tsarki gare ku, wannan shine mafi cika gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine mafi sani, ku ba ku sani ba. Wannan aya malamai sun yi maganganu a cikinta da dama, musamman aya tana da alaƙa kai tsaye da al'amarin saki. Har yanzu dai muna kan magana saki. Ana gane wannan ko? Kila ka ce meye hikima Allah yana ta maimaita magana saki? Saboda aure da saki suna cike da hukunce-hukunce da dama. Kaga maganar da aka yi a baya ita ce Allah ke maimaitawa ana. Me yasa? Kila wani zai ce ana ta maimaita magana ɗaya. Ko? Ana ta maimaita magana ɗaya. Wa ke ta maimaita magana ɗaya? Allah. To ko duk abin da Allah ya yi akwai hikima. Da yawa za ka samu ayoyin Alƙur'ani wasu maganganun idan aka zo yi, Allah ta'ala sai ya ishara sai ya wuce. In dai an gane to shikenan magana ta wuce, sai Allah ta'ala sai a wuce. Amma tun da wannan yana ta maimaitawa, akwai abubuwa da yake so mu ɗauka kuma mu sanya su cikin zukatanmu, sannan mu sanya su cikin aiki. Don haka ya jama'a, waɗannan hukunce-hukunce na saki da abin da ya shafi rikita-rikitan sakin aure sai mun kula da shi. Musamman ina ƙara maimaita wannan, duk a Najeriya za ka samu babu inda addini yake da ƙarfi kamar ƙasa ta Hausa Fulani. Ana ganewa? Duk Najeriya, ban ce ma Afirka ba, kusan Afirka ma sun ce haka ne, inda za ka ga an riƙe addini kyam ba kamar Bahaushe da Bafulatani, Hausa Fulani. Su bare bari suna bin mu ne, amma suna ƙoƙari. Yawa, amma riko da addini kyam, wato wasu mutane al'adar su mata narke da musulunci. Ana ganewa? Yawa, wasu mutane al'adar su ta narke da musulunci, musamman ka ɗauki Bahaushe. Da yawa wani ma bai san meye al'adarsa ba a matsayinsa na Bahaushe, meye addininsa. Amma kuma akwai inda Bahaushe ɗin yake da rauni, yana da rauni wurin wasa da shari'ar Allah. Ya sani, amma zai watsi da shari'a ya ɗau son zuciya. Ana ganewa? Babu abin da ya sa aure ke yawan mutuwa a cikin zamantakewanmu na Hausa Fulani face rashin ɗaukar shari'a da me da kima da ba ta daraja. Yanzu waɗannan dokoki da muka biyo, idan aka bi su, to a cikin aure 1000 da yake mutuwa za a samu ya ragu da 950. Ana ganewa? Saboda duk abin da zai sa auren ya mutu an riga an tare shi. Yadda za a yi auren ya mutu ma an tare. An kawo su dokoki da wasu ƙa'idoji kafin ka rabu da aure, gashi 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 gashi, ba mu bi. Ana gane wannan? Wani zai ce bai sani ba. Yaushe ne rashin sani yake zama dalili? Rashin sani yana zama dalili? Rashin sani ba dalili ba ne ta kowace fiska. Wasa da shari'a wannan yana daga cikin raunin Bahaushe, ko ka ce Hausa Fulani. Wasa da me? Da shari'a. Bugu da ƙari kuma ba wanda aure yake arha a wurinsa kamar Hausa Fulani. Tunda aure arha ne, yanzu ya rabu da aure ya sake aure. Amma malam, auren bare bari malam, ai auren bare bari malam, kafin ka saki mata kai ma ka yi tunani sau biyu. Yaya za a kare? Saboda aure ne tsadaddan aure. Ana ganewa? Auren bare bari shi yasa kafin mutum ya saki mata a can sai ya dan yi tunani. Saboda ya ba da, suke ba da sisin zinari ne ko? Sisin gwal, eh? Duk a da ne su ma sun dawo hanya. Yawwa, da dai ana ba da sisin gwal. Ana yi ko? Yawwa, ai auren bare bari tsada gare shi.
Amma fa sun yi daidai. Idan ba a sa auren da ɗan daraja daraja ba kuma mutane ba za su ga darajar shi ba. Ana ganewa? Wato idan yau kasancewa za ka yi aure sai ka kashe 500,000 ko miliyan 1, za ka ɗan yi tunani. Ai ba ƙananan kuɗi ba ne. Kuma in ka kashe miliyan 1 kai aure, kafin ka yi watsi da auren sai ka yi me? Sai ka yi tunani. Amma ka kashe 50,000, 100,000, sai ya ɗauka kawai zan ƙara yi. To don haka muna da rauni wajen wasa da shari'a. Mu yi ƙoƙari mu gyara, mu yi ƙoƙari mu gyara. Idan an mana shaida a wani ɓangare muna bin shari'a, to nan ma a yi mana shaida muna da mai ƙoƙarin mutaba'a ga shari'a. Allah ya ba mu iko. Idan ka karanta tafsiri na al-Misbahul Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'ati min al-ulama, na shi Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, ya ce wannan aya za ta karantar da mu na hayul wali an man'il mar'ati an nikahiha bi zawjiha al-mutallaq. Wato kada wali ya hana mace ta auri mijinta da ya sake ta. Ana ganewa? Idan kana da ɗiya suka rabu da mijinta, ko da iddanta ya ƙare, mijin ya dawo zai aure ta, to kai a matsayinka na uba kada ka hana. Kar ka zo kana kumfan baki, ya san yana son ta ya sake ta, to dama ba yana son ta ba ne ya aure ta. Shin ko baka gane ba? Kuma me ya dawo da shi yanzu? Eh, ai ya biyo kayansa ne. Ko ba haka ba? Ya biyo kayansa. To kar ka tsaya tone tone, domin tone tone ba a samu wani alkhairi. Idan da yadda za a yi mai damai kayansa ka huta, kai ma ka zanna lahiya. Allah ta'ala ya ja kunne akan wannan. A matsayinka na uba ko waliyi, kar ka ce in dai ina da rai ba za a yi auren nan ba, ko ba za a koma gidan shi ba, sai ka mutu kuma a yi, tunda kai ne matsala. Ba a haka. Irin wannan kalma a wajen aure ba ta dace ba. Da yawa sun yi wannan kalma kuma sun mutu. Mutum ya ce in dai yana da rai ba za a yi kaza ba, sai ya mutu kuma a yi. To nawa aka yi? Ba abu ba ne mai kyau. Mu riƙa kallon shari'a. Duk abin da za mu yi mu kalli shari'a. Mu muna bi ne ga shari'a, ba shari'a ke bin mu ba. Ana fahimta jama'a? Masu bi ne ga shari'a. Kar ka hana mace ta auri mijinta. Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garibul Qur'an ya ce faɗin Allah ta'ala fala ta'dhuluhunna, kar ku matse matan, kar ku takura masu, tamna'uhunna min at-tazawwuj, kar ku hana matan yin aure da mazajen baya. Al-Imam Ibn Kathir ya ce an samu bayani daga Abdullahi dan Abbas a cikin tafsirinsa, ya ce shi dan Abbas yana cewa nazalat hadhihi al-ayatu fi rajuli yutalliqu imra'atahu talaqatan aw talaqataini. Ayan nan ta sauka ne akan mutumin da yake sakin matarsa saki ɗaya ko saki biyu, talaqatan aw talaqataini, tsakanin shi da ita saki ɗaya ne ko biyu. Fatan qadiya iddatuha, sai a waye gari iddata ta ƙare. Thumma yabdu lahu an yatazawwajaha, sai ya ji cewa yana so ya ƙara aurenta. Ana ganewa? Kaga sai ya biya mai sabon sadaki, sai an yi sabon ɗaura aure. Wasu malaman da suka tsananta suka ce zai biya sabon sadaki, a yi sabon ɗaura aure, kuma ta dawo da igiya ɗaya tal in saki biyu ne. Ana ganewa? Wasu malamai suka ce a'a, in dai har ta gama iddata ya ji zai ƙara aurenta, to za ta dawo ne da igiya uku lafiyayyu sababbi, domin sabon aure aka yi da sabon sadaki. Ta yi ma waliyin da wani sabo ne. Ana ganewa? Ta yi shaidun da wasu ne yanzu. To don haka ya za a ce ta dawo da igiya ɗaya? To dai malamai sai suka tattauna. To yanzu ga mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, bai dawo da ita ba a lokacin da yake da dama, don mun karanta wannan a baya ko? Yanzu gashi ta gama idda, an fara neman aurenta, to shi ma sai ya shigo zai neme ta. Wa an yuraji'aha, yana so ya mai da matarsa. Wa turidul mar'atu zalika, ita ma matar ta yi na'am da maida wadda za a yi mata. An gane magana? Ita ma ta amsa cewa ta yadda a maida ta. Fayamna'uha awliya'uha min zalika, sai waliye su ce ba su yadda ba. Fanaha Allahu an yamna'uha, sai Allah ya hana su cewa kada su hana ta komawa gidan mijinta. Jama'a mun fahimci magana? Kada waliyi, mutane biyu suke da ƙarfi akan ɗiya, uba da waliyinta.
Idan uba ya ɗauki walicci ya ba wani, to yanzu ya koma ɗan kallo kamar kowa. Kuna ganewa? Kai ne kake da ɗiyarka da za a aure da ita, sai ka ba wani ya aure da ita. Duk wani kes da ya taso a auren, kai ma baka da tasiri a ciki, iyakacin ka ba da shawara, don ba magana ka bace, maganar ta wace ce? Ta wanda ya auren ne. Muna gane yadda shari'a take? Saboda yanzu ka damƙa mai, kar kuma ka koma ka ƙwace abin da kai mai abin da ka damƙa masa, ka bashi. Idan wata matsala ta taso, a je gidansa. Idan ana so a gaida kai a matsayinka na uba, a zo a same ka a gaida kai a matsayinka nawa? Na uba, amma ba a matsayinka na waliyi ba. Shi yasa walittaka aiki ce, kafin ka karɓa ka san cewa ka karɓa aiki mai girma. To wannan kenan. An samu daga Hassanul Basari, Allah ta'ala ya masa rahama, an samu cewa anna ukhta Maqil ibn Yasarin tallaqaha zawjuha. Wata baiwar Allah, yar uwar Maqil ibn Yasar, mijinta ya sake ta. Fatarakaha hatta qadat iddatuha, mutumin nan ya batta har sai da idda ta kare. Ya sake ta, ya batta har sai da idda ta kare. Fa khatabaha, ya dawo kuma yana neman aurenta. Fa aba Maqilun, sai Maqil ya ce a'a, baka isa ba, tun da ka sake ta kana da dama ka maida ta, baka maida ta ba, yanzu idda ta kare, ba za ta maidu ba. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna.
فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Allah ta'ala yake cewa fala ta'dhuluhunna, kar ku hana matan, an yankihna azwajahunna, kar ku hana su auren mazajensu. Kamar yadda hadisin za a gan shi cikin Sahih Bukhari, hadisi na 4528. Allah ta'ala ya ce zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Waccan doka da Allah ya kafa, wace doka ce? Dokar kada ka hana diyarka komawa gidan mijinta, kada ka hana ƙanwarka ko yayarka, kada ka hana ‘yar uwarka ko wadda kake mata walici komawa gidan mijinta idan sun daidaita tsakaninsu. Ana ganewa? Wannan doka sai Allah ya ce to ita ce yake muku wa'azi da ita ga wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira. Ai hadha alladhi nahainakum anhu, wannan shine hanin da muka hana ku, min man'il walaya an yuzawwijna azwajahunna, ku hana matekunku su auri mazajensu, ku hana wato ku hana ƴaƴayenku da kuke musu walici, afwan, ƴaƴaye da kuke ma walici su koma wajen wa, su koma wajen wato wajen mazajensu. Idza taradaw bainahum bil ma'rufi, idan aka samu yarjejeniya a tsakaninsu da kyautatawa cewa za su kyautata. Idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan suka yarjejeniya tsakaninsu. To kaji wannan shine abin da Allah ta'ala yake muku wa'azi wa yatta'izu bihi, kuma yake ainihin muku jan kunne ga wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar lahira. Ai yu'minu bi shar'illahi, ga wanda ya yarda da shari'ar Allah. Wannan ita ce dokar Allah. Wa yakhafu wa'idallahi, wanda ke jin tsoron wato narko na Allah ta'ala. Wa azabihi fi daril akhirah, wanda yake jin tsoron azaba Allah a lahira. Wannan shine wato abin da Allah ta'ala ya sanya doka. Wa ma fiha min aljaza'i, da abin da za a samu na sakamako. Sai Allah ya ce bin dokar Allah, zalika azka lakum wa atahar, wannan shine mafi tsafta mafi tsarki gare ku. Jama'a muna gane wannan. Mafiya yawan auren raki to uwayen 'ya'ya mata suke kashe auren. Duk lokacin da uba yake sa baki a auren 'yar shi, to auren 'yar ba zai yi karko ba inda yana sa baki. Da yawa mata da miji za su yi fada, a samu doke-doke ma tsakani, su koma su daidaita, kai kana nan kana kumfan baki. Ko matsala ce tasu, matsala ce da bata shafe ka ba. Don haka kullum muke faɗin wannan, idan ka aurar da ɗiyarka, ka ɗauki ɗiyarka a matsayin ɗiyarka, sirikinka ba ɗanka ba, to tun nan ka samu matsala, tun nan ka samu kure, kana kan kure.
Sai ka ɗauka cewa surikinka ɗanka ne, kana jinsa kamar ɗanka ne da ka haifa a cikinka, kamar yadda ka haifi wannan yarinya. Idan aka zo baya da gaskiya, za ka mai faɗa na uba da ɗa. Kuma idan haka ne a zuciyarka, Allah zai taimake ka ya fahimce ka. Sannan idan ‘yarka ce ba ta yi daidai ba, za ka yi mata faɗa a matsayinka na uba. Jama'a, muna gane wannan? Idan ka ɗauka cewa ɗiyarka ɗiyarka ce, shi wancan ba ɗanka ba ne, to za ka zama ka ɗau ɓangare. To tun daga nan, tun da shi ma haihuwarsa aka yi, ba faɗowa ya daga sama ba, ko ba haka ba, to ba za a samu zaman lafiya ba. Haka nan kai ma a matsayinka na wanda aka auro ɗiya aka kawo maka, idan ɗanka ya je ya yi aure, to ka ɗauka amana aka baka ta ‘ya aka kawo maka. Kai ma idan za ka yi hukunci tsakani, za ka yi ne saboda wa? Saboda Allah. So idan muka ɗauki wannan kyakkyawan tsari, to za mu ga zamantakewa mu ya yi kyau. Allah ta'ala ya taimake mu akan kyakkyawan zamantakewa. Wannan shine mafi tsarki gare ku, ai ittiba'ukum shar'allahi fi raddil ko almawalayati ila azwajihinna, wato ku bi shari'ar Allah, ku mai da mata zuwa gidajen mazajensu, wa tarkil hamiyya fi zalika, da barin ainihin wato bangaranci a cikin wannan, shine mafi alkhairi kuma shine abin da ya dace zauna a zuciyarku. Wallahu ya alamu min almasalihi fi ma ya'muru bihi wa yanha. Allah yana sane da maslaha da za a samu cikin abin da yake umarni ko hani, wa antum la ta'lamuna, amma ku ba ku sani ba. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. To wannan kenan. Sai ayar gaba Allah ta'ala ya kawo hukunci na shayarwa. Yanzu an gama hukunci na mai tunda aure ya mutu, kuma kila ga ciki, kila ga haihuwa, to yanzu ya za a yi? Sai Allah ta'ala ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها.
Sai ya ce
لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allah tabaraka ta'ala ya koma kan hukunce-hukunce dangane da shayarwa. Shayarwa ya ce walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Uwaye mata su za su shayar da 'ya'yansu shekara 2 cir. Ana ba yaro nono, ya sha nono shekara 2, ya yi ƙarfi, ya yi lafiya. Ka san yanzu Turawa sun fito da wani tsari. Turawa ba? Wai idan kina shayar da yaronki, mamanki zai faɗi, ki zama baki da daraja wurin miji. Ka ji wani karatu kuma. Don haka sai ka ga mace ta haihu ta ki ba yaro mama, ta je a yi 'yan matse-matse, a zubar da na zubarwa, a shafa ɗan maikon da za a shafa, yaro a yi ta bashi waken suya. To yaro da ya ci waken suya kuwa sai ka gan shi tittike kamar biredi, ga shi lutiya ma ba lafiya. Ko? Ba lafiya, ba ƙwarin ƙashi. Duk yaron da bai sha nonon mahaifiya ba, kuma likitocin kun tabbatar da haka, baya lafiya. Akwai ciwuwuka, garkuwa ne shan nonon uwa. Ba wata garkuwa a rayuwar yaro da ya kai ya sha nonon uwa ya samu lafiya. Shi yasa Allah ya ba abun tsawon lokaci har shekara 2, wata 24 yaro yana shan nono abunsa, ya samu lafiya girgir, ya yi lafiya, ya yi ƙarfi. To kaji, Sai wani kuma ya zo ce maka wai nono zai faɗi. Yanzu ta nono ake ko ta yaro? Ai nono ya riga ya amfanin sa ya wuce, yanzu magana yaro ake. Ko ba haka ba? An wuto maganar nono, ana magana yaro da rayuwar shi. Ke din da ake magana ko kai din da kake magana faduwar nono, kai ba nonon ka sha ba, kana ta ja kaman an da ka ga dama, ko ba haka akai ba? Waye bai sha nono har lilo kake akai? Ato wai mutum ya zo yana kawo abubuwan da shi ba haka aka yi masa ba. Uwayenmu mata har bacci muke a sa mana nono a baki muna bacci. Haka ne ko ba haka ba? Sun kula da mu, shi yasa za ka gan mu lahiya lau muke. Amma yanzu yara malam, ka ga yaro tibi tibi kamar agwagwa, haka za ka gani ba ƙarfi. Yaro ne ya sha saralak, ya sha waken suya da abin nan complex kuke cewa ko meye, duk shi ne ya sha, ba nono. To wannan ba daidai ba ne. Shayarwa shekara 2 cir. Idan ko yaro ya samu shayarwa ƙasa da shekara 2, to ya danganta da watannin da ya a ciki, wannan ma babu laifi a rage da, amma dai shekara 2 daga nan ya isa. Duk amfanin da ake nema shekara 2 shine maximum na yaran naku, ko iyaka kenan shekara 2. Allah ta'ala ya ishara a wata aya wadda ke gwada cewa idan aka haifi yaro ɗan wata 6, to wannan ɗa ne na baban shi. Ana gane wannan ai. Ya yi wata 6 a ciki, ya zo ya wata 24 ana shayar da shi, ya cika wata nawa? Wata 30, to daidai kenan. Idan kuma ya yi wata 9 a ciki, sai a rago cikin 24 can, ya wata 21 kenan ko? Nawa? 18 a cikin 20 da shekara, wata 24 kenan ko? Ba an cire 9, saura nawa? Saura 21, wata 21 kenan zai ko? To kaga ya samu kwari, sai a sallame shi domin zamansa a ciki ya daɗe shi kuma nan akwai wani advantage, akwai wata fa'ida da ya samu, domin ɗan da ya daɗe a ciki ya gama cika ya fito duniya, to baya ɗaya da bakwaini da ma wanda bai samu daman kaiwa bakwainin ba. Jama'a muna gane wannan, duka likitoci suna bayani akan wannan, kuma shari'a ta yi duk bayani dangane da ainihin waɗannan gaɓoɓi. Misali can cikin suratul Ahqaf Allah ta'ala ya ce wa wasainal insana biwalidayhi.
Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana.
Sai ya ce
hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati.
Sai ya ce
inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Sai ce hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi a ciki cikin wahala, sannan ta sauke shi cikin me? Wahala. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Da ɗaukar ciki, hamluhu ɗaukar cikinsa, wa fisaluhu da yaye shi, shayar da shi da yayewa, 30 shahara, wata 30 ne. Ɗaukar ciki da yayewa a tsarin Ƙur'ani wata nawa ne? Wata 30 ne. Idan an wata 6, sai aka ce idan an cire waccan shekara ɗaya da aka ce shekara nawa? Shekara 2 kenan. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Uwaye za su shayar da 'ya'yansu na shekara 2. A ƙarƙashin wannan shekara 2 na shayarwa da wata 30 na ɗauka ciki da shayarwa, malamai suka ce ƙarancin ciki ya kai wata 6. Idan ciki bai kai wata 6 ba akwai tuhuma. Ana ganewa idan mata ta haihu cikin wata 6 abin da ya sama za a karɓi yaro, ko ba yadda ka iya za ka karɓi yaro, saboda yaro ya tsallake, sai dai a haƙura a barwa Allah. Jama'a muna gane wannan, a haƙura a barwa Allah, tunda shari'a ta karɓa. Idan shari'a ta karɓa, kai ko mabiyi ne game ga shari'a.
To don haka nan wannan aya da aka ce wa hamluhu, wata 30 ne ake ɗauka ciki, wata cikin wata 30 har aka yi an yayi. To Allah ta'ala yake cewa shekara 2 ake shayar da yaro, liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake so ya cika shayarwa. Me so ya cika me? Shayarwa shekara 2. Wa alal mauludi lahu, wanda aka haifa maɗa, baban yaro kenan. In za ka yi aure ka yi tunani. Yawwa, yanzu da an yi aure ƙololuwa shekara 1 an haihu, ko ba haka ba? Yawwa, to baka sani nan da shekara mai zuwa fa mutum biyu za ka ɗau nauyi. Idan Allah ya taimake ka ma ka ɗau nauyin uku, a sami 'yan biyu, ko ka ɗauki nauyin huɗu, ba yadda Allah bai iya ba. Kaga ya kamata ka yi tunani. Sai Allah ya ce wa alal mauludi lahu, wanda aka haifan maɗa, rizquhunna, shi zai ciyar da matar, uwar yaro kenan mai jego, shi zai ciyar da ɗan nata, wa kiswatuhunna, shi zai ba su tufafi. Dan Allah ina aka samo yawon bara a titi? Yawon bara, kaga yara suna bara a titi, mutum ya haifi 'ya'ya ya zuba su a titi. Inda za ka gane abin kin Allah ne, me yasa mutum bai ɗauka ɗiyar shi mace ya zuba sai ya zuba namiji? Me yasa? Idan ka ce musulunci ne bara, bara da yara suke yi, idan ka ce musulunci ne, sai mu tambaye ka, Yarbawa ba musulmai ba ne? Tambaya ce. Ko za ka fidda su musulunci? Ka taɓa ganin Bayarabe yana yawon bara da kwano in banda Bahaushe, Hausa Fulani? Eh? In akwai wanda ya taɓa ganin Bayarabe da roba yana bara, ina yin wannan ne ɓaro-ɓaro. In akwai Bayarabe da roba yana bara, wai da sunan ya kai ɗan shi karatu. Sannan tambaya, a cikin Yarbawa ba malamai, ba alarammomi, babu wanda suka iya Ƙur'ani? To barin baro Yarbawa, a dawo nan irin su Igala da sauransu, ba musulmi cikinsu? Suna yawon bara. A ƙasashen Afirka gaba ɗaya, wace ƙasa ce kasan yara na gararan ba a titi da sunan bara? Akwai? In banda Najeriya, duk wanda ya taɓa yawo Afirka ya ga ana yi a wata ƙasa ya gaya mana. Su 'yan Nijar nan duk halinmu ɗaya. Najeriya, Nijar, ai halinmu ɗaya. Kawai Bature ne ya raba. In ka lura duk ɗaya muke. Najeriya da Nijar, in banda rabon Bature, me bambancin mu da su? In dai ba wa'yancan na kusa da Libya ba, nan dai wani ma yana Nijar baka san ɗan Nijar ba ne. Bature ne kawai ya raba mu, amma ɗaya muke, shi yasa halin mu ɗaya. To mu ne muke bara. Don haka mu daina bara. Mun faɗi wannan miraran wa tikraran. Mun san cewa 'yan uwanmu musamman malaman allo gwanaye, wata maganar in mun faɗi ba ku jin daɗi, wallahi haka za ku yi haƙuri, domin kuma wannan aya tana nan a kanku. Duk yaron da aka kawo shi, ku gaya wa ubansa, ubansa mahaifi, ku gaya masa ya je ya kawo kuɗi, ya kawo masara, ya zo da shinkafa da wake da kayan abinci. Jama'a muna gane wannan? Ya zo da shi. Shi ne ƙa'ida. Shi ne ƙa'ida. Idan ba haka ba ya ɗau ɗansa. Akwai samina da muka yi kwanan nan ta abin da ya shafi ɓangare na malaman tsangaya, masu koyarwa a tsangaya. Mu mun halarci samina a matsayinmu na masu koyarwa islamiyya, duk mun je. Malam yana cikin wanda ya halatta. Mun wakilci makaranta guda. Daga ciki akwai ɗaya daga cikin wanda ya karatun allo, ya haddace Ƙur'ani, yanzu haka dakta ne, yana da PhD kuma lecturer ne. Shi ko firamare kawai magana ce ta tsallake ta yi saboda Ƙur'anin da ke kansa. Tsallake kawai ya ta yi saboda Allah ya sa yana da Ƙur'ani. Daga cikin abin da yake gaya mana, dama muna da wannan bayanin, akwai makaranta ta allo a nan garin Kura wajen su Malam Suraka. Idan ka kai ɗanka ba zai bara ba, sai dai ka riƙa turo mishi abinci. Kaga waɗannan sun kamo hanyar magance mai matsala almajiranci. Gwamnati ta ce za ta magance almajiranci, ƙarya take, dama ba ta da niyya. Mu abin da ba ma so a riƙa shigo da siyasa cikin addinin mu, ana siyasantar da musulunci, ba mu buƙata haka. Ba mu so a sako siyasa musamman wajen Qur'ani, musamman wajen limanci, ba mu buƙata haka. Addini ba abun wasa ba ne. Idan kana siyasa, kowa ya san siyasa akwai ƙarya a cikinta. Haka ne ko ba haka ba?
Siyasa akwai ƙarya a ciki. To shi ko Ƙur'ani ba a ƙarya. In za a yi magana, a yi saboda Allah. Duk abin da za a yi ya shafi Ƙur'ani, a yi saboda Allah. In ka san za ka yi saboda Allah, ka zo a yi magana. In ba za ka yi saboda Allah ba, kar ka zo. Don haka muna kira ga waɗanda suke siyasantar da almajiranci su ji tsoron Allah, su daina siyasantar da almajiranci, su daina cin wani abu da suna almajiranci. A tilasta iyayen yara, nan ne kaɗai maganin almajiranci. Gwamnati ta tilasta kowane uba ya ɗauki nauyin ɗansa. Jama'a, muna gane wannan? Kowane uba ya ɗauki nauyin ɗansa. Babu daɗewa mun tafi inda aka yi sauka na hadda Ƙur'ani a Zaria. Ni na halatta inda yaranmu suke karatu, ga ɗaya nan, ga ɗaya can. Makaranta ce, science school ne, science secondary school. Sannan yaro kafin ya gama jiniya ya haddace Ƙur'ani a cikin shekara 3 nan, wasu ma shekara 2, wasu ma shekara 1, ya danganta da irin basirar yaro. Abin da ake biya, har muna mamakin anya ya isa a sai abinci a shekara guda. Abin da zaka ba da a ta a ce ka ba da 200,000, ka aje wa yaro 200,000, ka gani bai cinye ta ba. Eh, 200,000, akwai accommodation a ciki, akwai school fees na boko, science school, akwai school fees na hadda, akwai na islamiyya. Sannan in bai da lafiya, dan ciwon da bai kai za a kula da shi. In kaga an kira ka, matsala ta girmama. Shin don Allah me kake so a yi maka? Don haka akwai mutane da yawa a nan Abuja, duk mun kai yara daga nan Abuja, wanda sauka da suka yi na hadda Qur'ani na yara ƙanana, sun haddace Qur'ani, na samu halatta da ni aka yi. Mai martaba Sarkin Zazzau ya zo a wurin da sauran manyan mutane a ƙasar nan. Ashe kaga kenan muna iya haddatar da yaran mu Qur'ani ba tare da mu wulaƙanta su ba. Dan wulaƙanta yaro ne ka bashi kwano ya je nan gida, iya ko mai sanyi ne, ko ba haka suke faɗi ba, iya ko ba miya, a taimaka min dan girman Allah. Wallahi ina ji zuciyata kamar ta fashe idan na ji yaro yana cewa a taimake shi dan girman Allah ya ci abinci. Iya ban ci abinci ba, iya yunwa nake ji. Sai in tambaya, ina uban wannan yaro? Kuma me zai faɗi wa Allah? Me zai gaya wa Allah? Eh, ba abin da kake da shi na hujja da za ka gaya wa Allah. Abin da mutum zai yi noma, yana da buhuna a rumbunsa, amma ya kai ɗansa bara. Duniya ce za ta ce maka da ɗa? Shi yasa muka ce gwanaye, ya ku gwanaye masu Ƙur'ani, ya ku alaramomi, ku zo mu yi zama. Mu ne almajirai waɗanda muka yi karatun allo, ni ma allo na yi. Mu ne muka yi karatun allo gwargwado, kuma muna kishin karatun allo. Ku zo mu zauna da ku mu tattauna, a fitar da tsarin da za a yi wa yara karatu ba tare da an tsangwame mu ba. Duk wanda ya tashi tsangwaman malaman allo yake yi, tsangwaman malaman allo yake yi. Wasu suna tsangwaman malaman allo ne saboda sun tsani musulunci, ba sa ƙaunar musulunci. Wasu kuma suna tsangwaman mu ne saboda yanayin yadda muka mai da kanmu cikin datti, mun wulaƙanta kanmu, yaro cikin datti, rashin tsafta da rashin kula, ga kazuwa, ga kaza, ga kaza. Don Allah jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ɗauki amanar da Allah ya ɗora mana na 'ya'ya. Wannan gaba, duk lokacin da na zo karanta wannan aya, ba wanda ke faɗo man zuciya sai almajiri. Wani kuma ba almajirancin ba komi, za ga yaron da buhu yana yawon bola titi. Malam, a filin alkiyama akwai hisabi, akwai hisabi a filin alkiyama, akwai hisabi. In ka san ba za ka kula da yaro ba, kada ka haife shi. Allah ta'ala yake cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Uba shike da alhakin ciyar da yaro, shike da alhakin yi mai tufafi, da shi da uwa da ta haife shi. Sannan ba yadda ya ga dama ba, bil ma'rufi, da kyautatawa. Sai ce la tukallafu nafsun illa wus'aha. Allah bai dora mare sai abin da za ta iya. Duk abin da Allah ya ce kai za ka yi, to ya san za ka iya ne. Ana ganewa? Allah baya dora maka sai abin da za ka iya. Duk abin da kaga Allah ya dora maka, yana da tabbacin za ka iya. Za ka iya, ka ƙi. Kana iyawa amma ka ƙi. A kaga wannan daban. Mutum zai iya, ya ƙi ne, ba daidai ba ne. Dole mu gaya wa junanmu gaskiya. Eh, la tudarra walidatun bi waladiha, kar a cutar da uwa ta hanyar yin amfani da ɗanta a cutar da ita. Wala mauludun lahu bi waladihi, sannan kar a cutar da uba da aka yi mahaihuwa ta hanyar ɗansa, a tasa shi gaba ana tatsar shi. Allah ya ce kai kar ka cuce ta, ita ma kada ta yi mai, kada ta cuce ka. Wa alal warisi mithlu zalika, nauyin da ke kan uba yana kan magaji, magajin uba. Shin kun gane magana? Yanzu misali, idan mutum ya rasu, uba zai gaje shi, haka ne? Idan uban bai nan, wa zai gaje shi? Wan uba ko kanin uba yana iya gadonsa.
Ana gano dan akwai gado. To a matsayinka na kanin uba ko wan uba, idan ba uba kai za ka ɗauki nauyin yaron, duk abin da yake wuyan uban kai za ka yi. Kai, musulunci akwai daɗi. Duk yadda za a yi kada yaro ya wulaƙanta, musulunci ya yi. Amma tun da me Bahaushe ya ce ɗan kuka mai jama uwa ta me, tun da yanzu an ga 'ya'yanmu a titi a wulakance suna yawon bola, suna yawo da kwano, suna bara, to sai aka ɗauka cewa haka muke. Yanzu wanda bai shigo musulunci ba zai ɗauka musulunci ne haka. Har ma Kirista suna wa 'ya'yansu cewa in ka zama musulmi, this is how you end up begging. Ba haka suke faɗi ba? Kaga wannan wulakanci ne, baka ba da musulunci saƙon da ya dace ba, baka wakilci musulunci da kyau ba. Alhali musulunci ya ba yaro kariya a matsayin shi na maraya, ya ba yaro kariya a matsayin shi na jariri, ya ba yaro kariya a matsayin shi na matashi. Kai, duk ta inda ka bullo, babu inda musulunci ya yadda a wulaƙanta ɗan adam. Kai, na kalubalanci al'umma, babu inda musulunci ya yadda a wulaƙanta dabba. Dabba, ba inda musulunci ya yadda a wulaƙanta dabba, bare mutum. To ko ya zaka ce musulunci ya wulaƙanta ɗan adam? To amma tun da kai an ga ka wulaƙanta yaro, ka mai da shi dan yawon bola, ka wulaƙanta yaro, ka mai da shi mai bara, sai a ɗauka haka musuluncin yake. Kuma a haka suka ɗauka. Eh, har ma yau idan ana so a nuna mu a Najeriya sai a ce almajiri, almajiri people. Ba haka ake kira mu ba? Mu ba ma gudun a ce mana almajirai, mu almajirai ne. Asalin kalmar almajiri shine almuhajir. Ma'ana almuhajir shine wanda ya bar garinsu ya tafi wani gari don neman ilimi. Duk wanda ya san tarihin Najeriya, to dai tarihinka na ilimin Ƙur'ani ba zai cika ba sai ka je jihar Borno, ba fa wurin bari bari ba. Yauwa, tarihin karatunka na Ƙur'ani ba zai cika ba sai ka je jihar Borno, saboda nan ne matattarar ilimi. Me yasa? Nan ne musulunci ya fara zuwa. Ai aka kamar shekara 100 ana yi kafin ya watsu sauran wurare. So duk wanda ya tashi ne yake zuwa. Shi yasa iyayenmu ke cewa wane ya tafi gabas. Haka ne ko ba haka ba? An tura shi mai gabas. Me ya je nema? Ilimi. Mutum ya yi hijira. To amma galiban magabata, idan mutum ya yi hijira ya je neman ilimi, duk da yana samun taimako daga mutanen kirki, yakan yi ƙoƙarin ƙirƙirar wata sana'a. Haka ne? Ƙirƙirar wata sana'a. Yanzu da za a ce malaman tsangaya, malaman makaranta allo za su ba da haɗin kai, duka yaran nan sai a kwashe su gaba ɗaya a kai su wani fanalbita, wani a kai shi wajen makanizer, wani a kai shi makaniki, wani a haɗa shi da plumber, wani a haɗa shi da kaza. Don Allah wannan bai yi ba? Ana ganewa? Kafin shekara ɗaya za ga yaron ya iya me? Ya iya wani abu. Kuma mai gidan nan nasa zai riƙa sai mashi abinci. Yana koyan Ƙur'ani, yana koyan sana'a, yana koyan Ƙur'ani, yana koyan sana'a. Idan so samu ne a sa shi makarantar boko, saboda zamanin nan duk wanda bai boko ba ka durƙusar da shi. Jama'a, muna gane wannan? Ba kai masa adalci ba. Yau ko handset kaɗai ya isa ya gwada maka cewa jiya ba yau ba ce. Ko handset kaɗai. Bare Allah ya kawo mu zamanin me yau jarabawa za a yi ma yara sai a ce kowa za a yi ne a kwamfuta za a yi. Wani ya san amsa amma bai iya kwamfuta ba sai ya faɗi. Saboda me? Ya bari zamaninsa ya tafi ya bashi. Laifinsa ne, ya bari zamaninsa ya tafi ya bashi. Don haka mu ba ma nufin tsangayun Ƙur'ani da sharri. Kuma idan muna da hali za mu yi amfani da arzikinmu mu ce da tsangayar Ƙur'ani. Amma abin da muke faɗi shine, ina iyayen waɗannan yara? Koko su ba su da rawar da za su taka? Allah ya gyara zukatanmu. To don haka Allah ta'ala yake cewa fa in arada fisalan, fa in arada fisalan, idan uwa da uba suna son a rabu, ana ganewa ko, a cire yaro daga nono, an taradun minhum, wato su biyun sun yadda, an yi ittifaki, an yi shawara, wata shawarin suka yi shawara, fala junaha alaihima, ba laifi a cire yaron a nono. Sai ce wa in arattum an tastardi'u auladakum, idan kana so ka kai ɗanka wani wuri a shayan maka, ba wurin uwar da ta haife shi ba, wata uwa daban, Allah ce fala junaha alaikum, babu laifi a kanku, idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, idan kun ba da abin da ainihin aka yi alkawari da ku da kyautawa. Taqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku uwaye maza, ku ji tsoron Allah. Wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir, ku sani Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Malamai suka ce la rada'a illa fi muddatin rada'a, babu shayarwa face a lokacin shayarwa.
Abin da yasa aka kawo wannan magana, menene tasirin shayarwa? Shayarwa tana da wani tasiri. Da Larabawa mafi yawa ba uwa ke shayar da yaro ba, za ta shayar da shi na wani lokaci amma sai a kai shayarwa. Ana gane wannan ko? Al'adarsu su haka suke, haka suke yi. To daga baya sai aka zo musulunci ya zo, sai aka ce daga cikin waɗanda ba za ka aura ba wadda kuka sha nono gida ɗaya. Shi yasa suke kiyayewa, ake ɗaukar rekod. Kafin ka auri mace sai an duba an gabata cikin waɗanda Allah ya haramta maka, sannan ba ku sha nono gida ɗaya ba. Domin daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya ce kar ka aure su, Allah ya ce wa akhawatukum minar rada'a, da ƴan uwanku wanda kuka sha nono gida ɗaya ko kuka sha nono ɗaya, ita ma haramun ce, ba ƴar uwarka ba ce ta jini, amma gida ɗaya kuka sha nono. To yanzu idan yaro ya sha nono, yaushe ne haramcin yake shiga? Sai suka ce sai an shekara 2. Daga bayan shekara 2, ko da ka sha nono na wata mata bata haramta gare ka ba, ita matar ‘ya'yanta ba su haramta gare ka ba, domin ka riga ka zama tiƙaƙƙen ƙato, mutum ya zama ƙato. Amma in yana ƙarami ya sha nonon wata mata, ita ta haramta gare shi, ‘ya'yanta sun haramta gare shi, ‘ya'yan da ta shayar ma duk sun haramta gare shi. Wannan hukuncin za mu kai shi nan gaba, domin idan na jawo shi zai canye mana lokaci. Amma kun gane misalin, domin Allah ya yi magana irin wannan a nan, yake cewa a haulaini kamilaini, a shayar shekara 2 ɗin nan. Al-Imam Ibn Kathir ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Wannan aya irshadun min Allah ta'ala lil walidati. Allah ta'ala wato yana faɗakar da iyaye mata an yurdi'na auladahunna kamalar rada'a, su shayar da 'ya'yansu cikakkiyar shayarwa, su shayar da 'ya'yansu da suka haifa cikakkiyar mai shayarwa. Kada mace ta zama mai rowan shayarwa. Ya ku iyaye mata, alaƙar lafiyan yaro tun daga lafiyar idanunsa har lafiyan kunnuwansa, lafiyar ƙashinsa, lafiyar cikinsa, lafiyar gabansa a matsayinsa na ɗa namiji, da sauran lafiya da namiji ke buƙata, yana da alaƙa da shayarwa da kika mashi. Muna gane wannan? Yana da alaƙa da me? Da shayarwa da kika yi mashi. Don haka muna kira ga uwaye mata, musamman 'yan zamani, ku guji nisatar shayar da 'ya'yanku. Ba dubara ba ce ki ƙi shayar da ɗanki, ki bar ganin yaro kin bashi saralak ya kumbure, ba lahiya ba ce, ba kumburi ne, kumburi daban lafiya daban. Ku shayar da 'ya'yanku kamar yadda Allah ta'ala ya nuna. Wannan shine abin da za a ba ku shawara. Don haka yake cewa wato sanatani, shekara 2, fala tibara bin rada'ati ba da zalika, ba a lura da shayarwar da aka yi bayan shekara 2. Don an shayar da yaro bayan ya shekara 2 sai kuma aka ɗau nono aka bashi, to bai haramta wajen wannan mata ba, bai haramta wurin 'ya'yanta ba, domin wannan shan nono da yayi kawai abinci ya ci, yunwa yake ji, kawai ya sha nonon wata mata. Amma in an shayar da shi kafin ya shekara 2 nan ko lokacin da yake jariri, to yanzu wancan ahkam duk sun shigo, wanda ba na son sai na shiga cikin su. Allah ta'ala ce liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake so cika shayarwa. Da haka zahaba aktharu a'immati ila annahu la yuharrimu min ar-rada'ati illa ma kana duna al-hawlaini. Duk abin da yake shekara 2, abin da yayo baya shine abin da ke haramcin aure ke shigowa. Ana ganewa? Haramcin aure yana shigowa ne ƙasa da shekara 2, amma in ya haura wannan babu wato ainihin abin da yake shigowa na wannan. Hadisin Ummu Salma, Allah ya kara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yuharrimu min ar-rada'ati illa ma fataka am'a, ba abin da yake haramtawa na shayarwa sai abin da ya tsirar da nama, animana batan laham. Idan yaro ya sha nono me zai faru? Zai gina mai jiki. Kaga yanzu nama ya tsuro kenan ko? Sakamakon me? Nonon da ya sha. To nonon da aka sha har ya fitar da, har yaro ya ginu, to yanzu ya haramta mashi wannan matar da ya sha nononta. Ɗaya kenan, ya haramta mashi 'ya'yanta mata. Biyu kenan, ya haramta mashi me? Ya haramta masa duk wasu 'ya'ya da ta shayar. Uku kenan, sannan ya haramta masa 'yan uwan wannan mata. Matar da ta shayar da kai ba za ka aure ta ba, ba za ka auri yayarta ba, ba za ka auri ƙanwarta ba, ba za ka auri 'ya'yanta ba, ba za ka auri 'ya'yan da ta shayar ba. Shi yasa na ce karatun a bashi sai mun je, amma shi ne yake shigowa ina ture shi yana ƙara shigowa. Ai an gane magana. Duk wannan haramce haramcen ya shigo.
Shi yasa za ga wannan zamanin kawai mace ta je gidan suna, yaro na kuka, ta ɗau nono ta bashi, ko yarinya ta ɗau nono ta bata. Wa saki? Eh, a bashi ruwa yi shiru. Shayarwa tana da ƙa'ida, tana da dokoki, ya kamata mu kiyaye, mu ɗauki ainihin matakai. Allah ta'ala ya ba mu iko. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu ainihin haramci na shayarwa illa ma fatakal am'a fi thadi wa kana qabla al-fitam. Ya zama akan nono, yaro ya sha nono daga nonon uwar shi kai tsaye, ya sha nonon nan, sannan nonon nan ya gina mashi jiki. Wa kana qabla al-fitam, kuma ya zamanto kafin yaye. Yaron da aka riga aka yaye shi dan ya sha nonon wata mata bai tasiri. Ana ganewa? Yawwa. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4224, yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1152. To sai ujratur rada'a, albashi na shayarwa. Matarka tana shayarwa, kana bata albashi. Matarka ba tana shayar maka da ɗa, kana biya, sai dai in ta yi kyauta, amma asali biya ake. Idan matarka ta haihu, za ta shayar da yaro nono, ɗan na farko zuwa na biyu za ta ɗan bashi ya lasa. Idan ta bashi nono na ɗaya, na biyu, sai ta ce to a kira baban shi mu zauna. To dama zamana da kai alhamdulillahi muna da yi, mutum ne kai marowaci. To yanzu Allah ya kawo mu hanya da zan samu wani abu. Me za a bani duk wata? Ana ganewa ai? Ko duk sati za a biya ni, ko za a ban na shekara? Ya kake ganin za a yi? Ka kusan yanzu in za a yi ciniki zai tsada. Eh, ko da kullum a ce yaro ya sha nonon 500, nonon 500, yaya? Ai ka kuɗin bayawa. Eh, 15,000, ka ce ba kuɗin kirki ba ne. Ya sha nonon 2,000 a rana. Ai ana so ne a ga daraja abun. Ashe kenan yan uwa, matanmu suna da kirki. Al'adarmu har ma yau abin kunya ne mace ta karɓi kuɗin shayarwa. Haka ne ko ba haka ba? Abin faɗe ne, alhali a shari'a za ta iya karɓa. Aiki take yi, tsotsatta ake yi, tana buƙatar ta riƙa sayo kaya masu ɗan daɗi tana sha don ta mai da jiki. Amma ta ce za ta shayar kyauta. To yadda ta kyautata, kai kuma in ka fita kar ka je wajen mai shayi ka sha shayi rabin madara kai kadai, ka ƙyale ta da miyar kuka a nan da abin da ba maiko a jiki. Ba kyautatawa. Jama'a muna ganewa? Ka kyautata mata, ka bata abincin kirki. Yawwa, Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da kyautatawa juna, wannan abu ne mai kyau. So ala ayyi hal, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Ainihin al maulud wanda aka haifa ma da, shi zai ciyar da ɗa, shi zai ba da ainihin abinci, shi zai ba da tufafi, kuma da kyautatawa. Ai wa ala walidi tifli, ya zama wajibi akan uban ɗa nafaqatul walidati, ya ciyar da matar tashi, wa kiswatuhunna, ya ainihin ba su tufafi kyakkyawa, a siyo zanin goyo a kawo, zaninta na ɗaurawa daban, a siyo zanin goyo ko da guda 20 kayo sun isa a goyo, inda yaro yana yawan fitsari da kashi. An gane ai? Ko zani 20 ka kawo ja isa ta goya yaro. Allah ya sa za a yi. Eh, a'a, pampas wajen shi daban, zanin goyo daban. Ai mace in tana goyo zani bai karko a jikinta, ko mun tsada a tamfa. Idan mace ta yi goyo da ita, a tamfa ta tafi kenan. Goyo ba ƙaramin aiki ba ne. Uwayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, sun wahala da mu, kuma ga su da ƙoƙarin goyo. Mace sai ta goya ɗanta ta wuni da shi. Matan yanzu ko ba su son goyo, shi yasa suke siyo wani ɗan kwando suna sa 'ya'yan, wai kwandon sai riƙa yawo da yaron kamar an kai malam bature bature, subhanallahi. Wai wani ɗan kwando ne ake samu sai da riƙa yawo da yaron kamar an goya shi. A ni ba zan iya goyo ba bayana. Matai yanzu in ka ce dole sai ta goya yaro, ƙarshe sai dai ku rabu. Eh, ba su iya goyo, raggaye ne. To kaji abinda ake tafasa ruwa a zuba gari a baka tuwo ka ci haka nan. Amma iyayenmu ba tun daga la'asar ka ga miya kan wuta, tun la'asar ana bata wuta, ana bata wuta, ana bata wuta, miya ta dahu sosai a ci ai ƙarfi. Da safe in aka samu wannan dumaman tuwon ka ci, sai ka ji lahiya lahiya.
Amma yanzu fa tuwon da aka yi ruwa ne kawai aka dan ba tsoro bul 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 bul, shi ma da electric yana bulbula, a watsa gari a jujjuya kawai a kawo maka. Eh, ai wannan hafdon bala'i ne mana, ina gaya maka, yana daga cikin abubuwan da muke ci na rashin lafiya. Eh, ai duk kada ta wahala ne, miya sati guda a sa ta a gidan sanyi saboda kada a wahala. Kai jama'a, ina jin jiya ko shekaran jiya na ga wata sanarwa, wani gidan jarida ya buga hada hoton wata yarinya ko in ce wata mata wadda ta tsumu wajen rashin mutunci. Abinda take cewa, tana so mata su sani cewa ba dole ba ne su dafa wa mijinsu abinci, ba dole ba ne. Ka'idan musulunci, kaji inda ta taɓo mu kenan fa. Ka'idan musulunci, miji ya ɗau kwano ya je ya siyo abinci ya kawo wa mata ta ci. Ka'idan musulunci, ka'idan shari'a, yawa shari'a, kowace shari'ar. Eh, to kaga idan ma wannan magana da ta faɗa haka yake, to shikenan, ba dole ba ne ki dafa min abinci, gaskiya ne. Kuma a shari'ar musulunci ba dole ba ne in zauna da ke. Akwai dole? Ba dole. Ba dole ba ne ki dafa min abinci, ba dole ba ne in zauna da ke. To ni ma ina so in rabu da ke in auro wadda ta yadda da dafa abinci, dan ni ina buƙata a dafa min abinci. Ke da bake yadda da dafa abinci ba, ki zauna gidan babanki. Me wannan maganar uwarta na dafa ma ubanta abinci fa, renin wayo ne, so take ta kashe wasu aure, so take ta kashe auren mutane. Duk wanda take ziga ki ba dole ba ne ki dafa mijinki abinci, an mai da ke boyi boyi, an mai da ke baiwa, aure za ta kashe miki. Jama'a muna ganewa? Yadda shari'a bata wajabta ki dafa abinci ba, in ma haka ne, in ma haka ne, to ba dole ba ne ni ma in aure ki. Ko dole ne? Ba dole. Sai in rabu da ke in nemo wadda za ta dafa min abinci, ta dafa min abinci mu zauna lahiya lahiya. Eh, musamman zan yi talla ni ma in fito kafafen labarai ce ina cigiyan matar da ta yarda da dafa wa miji abinci, in an samu ta zo mu yi aure. Ko ba shikenan ba? Yawwa, ke kuma sai ki zauna a samu wanda zai riƙa zuwa da kula yana siyo miki shayi da biredi. Kaga wannan yana daga cikin sharurruka da ake kawo mana da suna an waye ko? Yanzu wannan waye wata ina amfaninta? Akwai amfani? Waye wata ba ta mata rana ba. Yanzu kin tadda iyayenki na zaune lafiya saboda mamanki na dafa babanki abinci, har ma ta mai dumame da safe. Ku zo ki wa mutane rashin kunya da rana tsaka da rashin mutunci. Wai kina gaya wa mata har ma kina so su waye. Allah ya gyara zukatanmu. To wannan da yake nan. So don haka Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da zai sanar da mu ya ainihin sanar da mu cewa a ciyar da ɗa da uwa gaba ɗaya yana kan wa? Yana kan uba ko? Allah ta'ala shi ya sanya wannan doka, kuma ya sanya wannan doka ne yake cewa bima jarat bihi adatu amsalihinna. Malamai suka ce da abin da ainihin al'ada ta tafi a kaifi baladihinna, a garin da suke, min gairi israfin, idan za a yi ciyarwa babu anna wala iktarin, kun babu ƙwauro. Ciyar da ɗanka da matarka babu ƙwauro. Bi hasabi qudratihi fi yasarihi wa tawassutihi wa iktarihi, gwargwadon wadatar shi ko tsakatsakiya ko talaucinsa. Allah ta'ala ya ce liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi. Akwai wannan aya can cikin suratul talaqi.
لينفق ذو سعة من سعته.
Wanda bai da.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Sai ya ce
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Daga nan fa.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Idan an yi ma haihuwa, matarka ta haihu, mun ji cewa za ka kyautata mata, za ka kula da jariri. To ya za a yi kular? Sai Allah ta'ala ya ce ga yadda za a yi. Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, mawadaci ya ciyar cikin wadatarsa. Malam, a ce matarka ta haihu, akwai katan katan na madara da Bournvita da kayan shayi da duk abin da ake buƙata, sai dai kawai ta sha tana ƙara ƙarfi. A samu kunun tsamiya, A samu kunun kanwa, duk abin da ake buƙata ce akwai. A samu naman kaji, ba sai ranar suna ba, a ce duka akwai. Mace ga farfesu, ga soyayye, ga dafaffe, ga kifi. Jama'a muna ganewa, idan Allah ya hore maka ka yalwata wa matarka. Allah ya ce liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, mawadaci ya ciyar da mai jego cikin wadatarsa. Sai ce wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya takura rizqi wato arzikinsa ba ya da, bai da wadata, falyunfiq, shi ma dai ya bayar mimma atahu Allah, cikin dan abin da Allah ya hore masa. Me yasa Allah ya ce wancan ya yalwata, wannan kuma ya ba da dan abin da Allah ya bashi? Sai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗora wa rai nauyin da ba za ta iya ɗauka ba. Allah bai ɗora maka aiki sai gwargwadon arzikin da ya baka. Sannan idan baka da shi yau, a cikin rashi ka yi ƙoƙarin da za ka yi, saya ja'alullahu ba'da usrin yusra. Allah zai sanya bayan kunci Allah zai kawo yalwa. Muna fahimta jama'a, bayan kuncin nan Allah zai kawo me? Allah zai kawo yalwa. Kai dai ka yi ƙoƙarinka. Idza tallaqa, wato ad-dhahak yake cewa idza tallaqa ar-rajulu zawjatahu, idan mutum ya saki matarsa, walahu minha walad, alhali akwai ɗa tsakani, fa arda'at lahu waladahu, ta shayan maka da ɗa, wajaba alal walidi nafaqatuha wa kiswatuha bil ma'ruf. Dole ka bata ci, ka bata sha, ka bata albashi. Kuna ganewa? Ka bata ci, ka bata sha, ka bata albashi. Sai idan ta yafe. A yi ciniki, a rubuta, ta riƙa jin alat ɗil ɗil duk bayan lokaci. Bai yiwa a zauna ba alat, dole tana jin alat. Ana ganewa ai, haƙƙinta ne. To kaji, ai malam muna wasa da shari'a, muna yin abin da muka ga dama, kuma abin ba zai mana kyau ba in ba mu gyara ba. Allah ya ba mu iko mu gyara. Dama muna karatu ne don mu gyara. Malamai suka ce kan wannan gaba la darara wa la dirara, babu cuta ba cutarwa. Shi yasa Allah ya ce wala tudarra walidatun bi waladiha, kar a cutar da uwa da ɗanta. Ai la tadfa'uhu anhu litadurra abahu bi tarbiyatihi. Wato ai kada ainihin a wato ta tunkuɗe yaron saboda ta cutar da uban shi da tarbiyyar yaron. Ga ɗanka nan, akwai uwa da take ɗaukar ɗa ta jefa wa uba saboda rashin tarbiyya, ta ɗauka ta jefa mai. Akwai uwayen da aka sake su suka ɗauki ɗan suka wurgi da shi, ba su sake waiwayar ɗan ba. Wani lokaci sai ɗan ma ya yi aure ya yi ‘ya'ya, shi ke nemo uwar, ta riga ta tafi kenan. Ita mai zuciya, akwai zuciya amma ta banza. Zuciya ce amma ta banza. Tun mutumin da zai yi zuciya ya saba wa shari'a, ina amfanin zuciyar shi? Ana ganewa? Zuciyarka ta zama wajen haƙuri da bin shari'a, ba wajen saba wa shari'a ba. Don kin yi faɗa da uban yaro, ai ba da yaron kika yi faɗa ba, bai ma san kun yi faɗa ba, shi ma bai so ku yi faɗa ba, domin shi ne victim, shi zai sha wuya. A wajen malaman tarbiyya, ɗan da aka rabu da uwar shi, shi ke shan wahala. So don haka kara ainihin tunkuɗa yaro saboda jin zafin uban shi. Walakin laysa laha daf'uhu idza waladatu, ba ta da iko ta ainihin jefar da ɗan nan idan ta haife shi, hatta taskiyahu allaba alladhi la ya'ishu bidunihi biduni tanawulihi galiban, sai ta shayar da shi nonon da ba zai iya rayuwa ba sai ya sha shi. Ana ganewa? Akwai nonon farko da zai ƙarfafa mai nonon nan na ɗaya, na biyu, na uku, ƙarfin shi yana da yawa. To ko da wannan ta bashi, daga baya sai ta jefar. Idan ba ta da kirki sai ta jefar da shi. Summa ba da haza, daga nan laha, wato laha raf'uhu anha in sha'at. Idan ta so tana iya cewa to daga yau ba zan ƙara shayar da shi ba, na ba shi nono ɗaya, biyu, uku, kuma alhamdulillah lafiya lau yaro yake, yanzu daga nan zo ka karɓi ɗanka. Walakin in kanat mudarratan li abihi fala yahillu lahu zalika. Idan ta cire yaro a nono don baban ya ji haushi, hakan bai halatta ba. Kama la yahillu lahu intiza'uhu minha, baya halatta uba ya ƙwace ɗa daga hannun uwa in dai tana so ta shayar, ka ban mata. Jama'a kun gane abun? Idan uwa tana so ta shayar da ɗanta, ka bar mata, kuma dole ka kawo madara da kayan shayi, yawwa, da abubuwan buƙata, ka bar mata kuma ka kawo. Kada jin zafin mutum ya hana ka bin shari'a, ba a son haka. Wali hadha qala ta'ala, don haka Allah ta'ala ya ce wala mauludun lahu bi waladihi, ay bi an yurida an yantazi alwalada minha, uba ya ga yana so ya ƙwace ɗansa a hannunta, idraran biha, dan ya cutar da ita. Akwai wanda zai ce shi a bashi ɗan shi kawai. Ana ganewa? Abin da zai sa ka anshi ɗanka sai idan gidan babu tarbiyya, ko kana ganin ba za a yi abin da ya dace ba, sai ka karɓe ɗanka. Jama'a muna gane wannan? Domin yaro tun yana ƙarami ana goyon shi, yana jin zage-zage a gida da kiɗe-kiɗe, kaga an samu matsala.
Ana gane wannan? Gida ne na wake-wake da kiɗe-kiɗe da rashin tarbiyya. Allah ya tsare mu. Wa hadha fihi ihtiyatun litifli, a nan akwai kiyayewa ga ɗa. Kaga musulunci yanzu ya shigo, wa musulunci yake ba kariya? Ɗa. Ko? An hana uba ya ƙwace ɗa a hannun wa? A hannun uwar shi. An hana uwa ta jefar da ɗa saboda jin zafin uban shi. Yanzu duk wa ake karewa? Ana ainihin ba ɗa kariya. Wa ilzamun lin nazari fi amrihi, sannan an sanya dole uwa da uba su zauna su yi lura cikin al'amarin ɗa. Wa huwa min rahmatillahi bi ibadi, yana daga cikin tausayin Allah ga bayi. Yanzu kai a matsayinka na jariri, wa ya baka kariya? Eh? Wa ya baka kariya? Kana jariri Allah ya baka kariya, addinin musulunci. Da ka girma kuma sai ka tafi human right. Ko? Har ma ana gaya maka idan babanka ya maka faɗa ko ya takura maka, kai shi kotu. In dai ka kai shekara 18, ka kai babanka kotu. Ai da kamata ya lokacin da aka haife ka ana baka nono, yana ta kashe kuɗi, yana wahala da kai, sai kai shi kotu. Ce ina karan babana, ni ne jariri mai karan baban shi. Laifin me maka? Kawai ya zo da ni duniya sai ciyar da ni yake, yana ta taimako na, to ina so a hukunta min shi. Eh? An saba samun da ya haka? To sai yanzu ya takura maka ko? Ana ziga yara su yi wa iyaye rashin kunya, su zama ba su da albarka. Wai a kai shi kotu. Yarinya ta kai babanta kotu, ya takura mata. Eh, ta kai shi kotu. To dai ala ayyi hal, musulunci yana daga cikin tausayin Allah ga bayi ta yadda ya ɗora wa uba dole ya tsayo akan tarbiyyar yaro. Wa arshadahuma ila ma yuslihuhu wa yuslihuhuma. Allah ta'ala ya ɗora uwa da uba akan abin da zai gyara yaron kuma ya gyara su, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a cikin suratul talaq, ya ce fa in ardana lakum, sai ya ce me?
فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف.
Idan kuɗin ya yawa fa?
وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Ka ji adalcin musulunci. Eh, mace ce ka riga ka rabu da ita, tana so ta yi aure, kuma ga ɗa tsakani, sai ta wanke ɗanka ta kawo maka, to ga ɗanka ni zan shirya in yi aure, tunda yanzu ba ka ciyar da ni, idan na yi aure mijina zai ɗau nauyina, ko ba haka ba? Don haka yanzu ga ɗanka na dawo maka da ɗanka, ni ina so zan yi aure. Ta yiwu shayar da yaro ya hana ni aure, dan ba kowa zai ga mace tana shayarwa ba ya zo neman ta, zai ma tsammanin mata aure ce ni. Don haka na dawo maka da ɗanka, ka kai wani wuri a shayar maka, ni kuma in yi aure. A'a, to ai wance ba haka za a yi ba. Maimakon haka ki shayar da yaron, ni kuma in biya ki. Ana ganewa ai. Sai a kira manya, sai a zo a yi zama. Sai Allah ya ce fa in arda'ana lakum, idan suka shayar muku da 'ya'ya, ta shayar da jaririnka, fa'atuhunna ujurahunna, ku biya su ladarsu. Ana ganewa? Nawa zan biya ki duk sati, nawa zan baki duk wata, ko shekara shekara za a yi? A'a, ni kullum nake so in ji alert, kullum ka biya ni. Ana ganewa ai. Haƙƙinta ne ka biya ta ta sai abinci. Fa in arda'ana lakum fa'atuhunna ujurahunna bil ma'rufi, ku biya su kyautatawa, wato ladarsu da kyautatawa. Wa tamiru bainakum bil ma'ruf, ku yi tattaunawa tsakaninku da kyautatawa. Idan zai yiwu kai da ita ku daidaita, idan sai an shigo da manya, a shigo da manya, a tattauna, a yi ciniki, a yi tsari, a yi abin da ya dace, a biya ta haƙƙinta tunda kun riga kun rabu. Jama'a muna gane wannan? Yawwa, amma ke kuma tunda ɗanki ne ke ma, ɗiyarki ce ke ma, kar ki sako abin da ya fi ƙarfinsa. Idan kika sa kuɗin da ya fi ƙarfinsa, kaga dole a haƙura. Shine Allah ya ce wa in ta'asartum, idan kuka tsananta, fasaturdi'u lahu ukhra, wata matar daban sai ta shayar mishi sai ya biya ta. An gane wannan ko? Allah ta'ala ya ce wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan kuna so ku kai ƴaƴanku shayarwa a wani wuri, fala junaha alaikum, babu laifi, idza sallamtum ma ataitum bil ma'rufi, idan kun ba da abin da aka sanya da ainihin kyautatawa. Ai idza tafaqatil walidatu wal walidu ala an yatasallama minha alwalada, idan aka yi ittifaki tsakanin mata uwar yaro, miji uban yaro, cewa za ta maida mai ɗan shi, In ma li uzrin minha, ko dan tana da wani uzuri, za ta yi aure ko wani dalili, fala junaha alaihi ma fi bazlihi, babu laifi ta ɗau ɗansa ta bashi. Wala alaihi fi qabulihi, bai da laifi idan suka daidaita ya karɓe ɗansa. Ai idza sallamaha ujrata halmadiya, idan ya biya ta albashin baya, kila na shayarwa da ta yi sau uku ko na sati ɗaya, sai ya biya ta. Kuma zai biya ta ne billati hiya ahsan, ta hanya mai kyau. Wastarda'a liwaladihi gairaha bil ujra, ya nemo wata mata ta shayar da ɗan shi yana biya, ba laifi akan wannan. Allah ta'ala ya ce wattaqullaha, a cikin zamantakewa da mu'amala da kuke tsakaninku da mata ku ji tsoron Allah fi jami'i ahwalikum, a cikin al'amuranku. Wa alamu, ku sani, anna Allah bima ta'maluna basir. Abinda kake tsakaninka da matarka, in kai kake cutar da ita Allah yana gani, idan ita take cutar da kai Allah yana gani, ko kowa Allah yana kallon sa. Don haka ma Imamu Shaqiqi yake cewa wannan aya da aka ce wa in aradtum an tastardi'u auladakum, ambaton wannan aya annan rajula idza arada an yatluba liwaladihi murdi'atan gaira ummihi, idan kana so ka nemo wa yaronka wata mai shayarwa ba uwar shi ba, to fala junaha alaihi fi zalika, ba laifi, amma idan ya biya ta wato al'ujratal ko almu'ayyanata fil aqdi, in ya biya ta abin da aka yi alkawari akai. To sai dai walam yubayyin alwajh almujib lidhalika, menene ya wajabta mishi sai ya biya ta dole? Menene ya wajabta? Sai Allah ya bayyana cikin suratul Talaq ya ce wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Wal muradu bi ta'asartum, abin da ake nufi da in kun tsananta, ai imtina'ur rajuli min dafa'i ma tatlubuhu al mar'a, idan namiji ya ki biyan abin da mace take so a biya ta, wa imtina'ul mar'ati min qabulil irda, mace ta ki yadda ta shayar, wannan ya ja wannan ya ja, an gane wannan ai bima yabzuluhu rajul, abin da miji ke bayarwa ta ce ya mata kaɗan, shi kuma ya ce ba zai ƙara ba, to daga nan sai a nemo wani wanda wannan zai yadda wannan ya yadda, wallahu alam. To insha Allah idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi aya ta 234 akan hukuncin matar da mijinta ya mutu insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.